Abu Ali, Amir Abu Ibnu da Amir Abu Wandume a cikin wani ƙazamin fada da ya afku a Malam Fatori da Buratai na jihar Borno. Haka kuma a makon da ya gabata wani farmaki da aka kai a Gazalgana na jihar Yobe da kuma yankin Timbuktu na jihar Borno ya hallaka Amir Malam Jidda. Wannan nasarar da sojojin suka yi ya faranta al'ummar yankunan da ke fama da hare-hare na mayaƙan. Ga ma abin da wasu daga cikinsu ke cewa.
Yusuf Abubakar, da a ce tun farko haka ake da abin nan bai jima haka ba, da kowa ya huta. Kuma muna roƙon gwamnati da Allah ta tallafa musu, jami'an nan suna ƙoƙari a bi bayan su da wasu abubuwa na more rayuwa na kyautatawa.
Najib Muhammad, gaskiya wannan babban farin ciki ne, duk wani mai kishin ƙasar nan dole ya farin ciki da irin wannan abun. Da tun da fari ma haka ne sojojinmu na Najeriya suke samun nasara, da yanzu wannan abin ya zama tarihi.
Masana tsaro kamar Maijo Bashir Galma mai ritaya ya tabbatar da wannan nasara.
Nasarar nan daga Allah ne, amma kuma da dagewa na sojojin nan da kuma dagewa ɗaiɗaikun jama'a bayan Allah masu taimaka musu da addu'o'i, Allah ya ba su sa'a.
Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, wadda ya yaba wa dakarun saboda wannan nasara da suka samu, ya nemi al'umma da su ƙara ba su haɗin kai domin ƙara samun nasarori.
Jama'a su gane cewa ba za mu iya mu kaɗai ba, sai su ma sun taimake mu. Su da suke ko ina sun ga abin da bai kamata ba su gaya mu abin da zai taimake mu wurin aiki, mu kuma za mu ɗauki mataki.
Waɗannan nasarorin da sojojin Najeriya suka samu ya jefa babban rudani cikin tsarin shugabancin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, kuma su raunana ƙarfinsu sosai, inda aka fara samun sauƙin hare-hare da suke kaiwa wasu sassan jihohin arewa maso gabashin Najeriya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
A gaishe ka Bilyamin daga Maiduguri. A yau Juma'a dai muna da Najeriya, inda rahotanni daga jihar Filato a ƙasar ke cewa wasu tagwayen hare-hare sun yi sanadiyar mutuwar mutane 15 a wasu ƙauyuka biyu na jihar ta Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Waɗannan hare-hare na zuwa ne kusan kwanaki 2 bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira da a kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a wannan yankin. Daga Najeriya sai makwabciyar ƙasar Jamhuriyar Nijar. A Nijar, yayin da ake jimamin mutuwar sojojin ƙasar sama da 34 da 'yan ta'adda suka yi a Bani Bango da ke kan iyaka da Mali, wasu 'yan ƙasar na kira gwamnatin soja ta ƙara azama wajen tabbatar da tsaro da ke zama ɗaya daga cikin batutuwan da suka yi kirarin a juyin mulki da aka yi a baya. Wani mazaunin yankin da lamarin ya faru ya buƙaci musakai sunansa, ga kuma bayanin da ya mana.
Wannan abu gaskiya da ya faru a nan ga Bani Bango, gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma akwai sakaki da yawa a ƙasar mu. Mutanen nan sun yi juyin mulki, sun ce za su kawo tsaro da kwanciya hankali, abin da shi wanda suka ɗauka yau suka aje suke fake da shi, zababben shugaban ƙasa wanda talakawa suka zaɓe shi, sun ce babu tsaro, tsaro ya taɓarɓare. Yau aka wayi gari rashin tsaron da suke faɗi, abin da ake gani a yanzu abin ba a cewa komai. Kadi ba ka ga harin gada aka kawo nan gaba ni bango, menene za a zo a dinga fahimtar ma talaka akan wannan lamari ƙasa ta mu Nijar? Wannan bawan Allah bai zo dan talaka ba, da shi da wanda suka kama mashi da farar hular da suka turo shi yayi wannan ta'asar. Yau inda mutanen nan sun zo aiki ne da talakawa, sun ce sun kori ƙasar Faransa, Faransa ita take kawo mana hari da sauransu makamancin haka. Yau inda mutanen nan sun zo ne don saboda talakawa, wallahi tallahi da ka zama ta ci gaba.
Muna da jamhuriyar ta Nijar, a jiya Alhamis ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da cewa ta mayar da wani ɓangare na kamfanin uranium da wani kamfanin Faransa Orano ke kula da shi a baya ƙarƙashin kulawar ƙasar ta Nijar, a wani lokaci da ƙasar ta Nijar da Faransa suka raba gari. Tuni dai kamfanin mallakar Faransa na Orano ya rasa ikon gudanar da reshensa na Somaïr da ke ƙasar ta Nijar a bara. Tashar talabijin ta ƙasar ce ta sanar da cewa sakamakon rashin ɗa'a ba bisa ƙa'ida ba da kuma rashin aminci na kamfanin na Orano mallakin ƙasar Faransa, ƙasar mai adawa da Nijar, to Nijar ta yanke shawarar mayar da wannan kamfani na Somaïr ƙarƙashin kulawar ƙasar ta Nijar. A Kamaru, wasu manyan mutane daga kudancin ƙasar, ainihin yankin da shugaban ƙasar Paul Biya ya fito, na kira da kadda a zaɓi Paul Biya a zaɓe mai zuwa, a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka wallafa a kafafen sadarwa na sada zumunta. Mutanen da ke da hannu da suka saka hannu a wannan wasiƙa na kira a hukunta shugaban da ya kwashe shekaru 43 kan karagar mulki a zaɓen watan Oktoba mai zuwa, saboda duk tsawon shekarun da ya yi a mulki bai tsina na wani abin a zo a gani a wannan yanki ba. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ci gaban labarin.
Manyan mutanen guda takwas, galibin su malaman jami'a maza da mata na yankin kudancin Kamaru, yankin da ake kallo a matsayin wanda ya gagari dukkan wani ɗan siyasa, su rataba hannu ne akan buɗaɗɗiyar wasikar don ƙalubalantar shugaban ƙasa Paul Biya, wanda ke lashe ɗaukacin ƙuri'un wannan yanki. Saboda a cewar su tsawon shekarunsa a mulki bai amfani yankin da komi ba.
A wasikar mai shafi 4 da aka aika ma daukacin jama'ar yankin, sun bayyana rashin abun a zo a gani na mulkin Paul Biya, inda suka ce hanyoyi sun gurɓace, yankuna da dama ba wutar lantarki, ga rashin aiki da matasa ke fama da shi. Sannan suka ƙara da nuna halin ko in kula da shugaba Paul Biya ke nunawa a game da 'yan uwansa na yankin. Inda suka ce wake tuna da rana ɗaya wadda Paul Biya ya zo ya yi taron gangami ko da ɗaya takkan ne a wannan yanki. Da haka suke kira ga masu zaɓe na kudancin ƙasar da su yi amfani da wannan dama ta zaɓen shugaban ƙasa su sallame shi ta hanyar ƙin zaɓensa. Wannan wasiƙa da suka fitar ta zama tamkar wata girgizar ƙasa ne a yankin, ta kuma faranta ran 'yan adawa da suke ga za su samu damar kutsawa a wannan yanki. Sai da har zuwa yanzu babu wani martani daga ɓangaren gwamnati bare jam'iyyar RDPC ta shugaba Paul Biya.
A gaida Ibrahim Malam Cillo. Yayin da ake bikin ranar 'yan gudun hijira ta duniya, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 13 ne suka rasa muhallansu a yammaci da tsakiyar Afirka, wanda hakan ke da nasaba da yin ƙaura sanadiyar rikice-rikice. Hakan na nuna ƙaruwar kaso 48 cikin 100 daga shekarar 2020 da ya nuna mutane miliyan 8.600 rikicin ya tilasta wa yin ƙaura. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A cewar rahoton, kaso 80 cikin 100 na waɗanda aka tilastawa yin gudun hijira mata ne da ƙananan yara. Najeriya da Burkina Faso da kuma Kamaru na da kaso 80 na 'yan gudun hijirar yankin, waɗanda hakan ke da nasaba da fari, ambaliyar ruwa da kuma tashe-tashen hankula da matsalar tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce 'yan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sama da mutane miliyan 1 aka tilastawa yin gudun hijira a ranar 30 ga watan Agusta na shekarar da muke ciki ta 2025 ko a ranar 4 ga watan Yuni na shekarar da muke ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 165,000 ne rikicin Sudan ta Kudu ya raba da mahallansu a cikin watanni 3 da suka gabata, kuma sama da mutane 100,000 sun tsere ƙasashen da suke da maƙwabtaka da su kamar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Habasha da Sudan da kuma Uganda. Wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway na baya-bayan nan ya ce nahiyar Afirka ke da kaso 8 cikin 10 na matsalolin rashin jin kai mafi muni da aka gani a faɗin duniya. Taken bikin na bana shine haɗin gwiwa wajen taimakawa 'yan gudun hijira.
A gaida Aisha Shehu Kabara. Sai ƙasar Kenya, inda kotu ta zartar da hukunci ga wasu mutane biyu da ke da hannu a wani hari da aka yi a otal a shekarar 2019. Abida Sha'ibu Braza na ɗauke da ƙarin bayani.
A watan da ya gabata, kotun ta samu wasu 'yan Kenya Hussein Muhammad Abdul Ali mai shekaru 22 da Muhammad Abdi Ali mai shekaru 61 da laifin tallafawa 'yan bindiga kai hari wani hotel a Nairobi, babban birnin Kenya. Kungiyar Al-Shabaab mai alaka da Al-Qaida ta ɗauki alhakin harin da ya sanadiyar mutuwar mutane 21, yayin da 'yan sanda suka ceci mutane 700 a lokacin da aka kwashe sa'o'i 20. Wasu 'yan bindiga biyar da ke da alaka da ƙungiyar ta'addancin Al-Shabaab daga Somalia sun kai harin ne a ranar 15 ga watan Janairun 2019, inda ɗaya daga cikinsu ya tayar da bam a wajen otal ɗin, yayin da 'yan sanda suka kwashe wasu huɗu daga cikinsu. Ƙasar Kenya ta sha fama da hararen Al-Shabaab saboda shawarar da ƙasar ta yanke na aike sojoji zuwa Somalia a shekarar 2011 don yakar ƙungiyar. A shekarar 2013, harin da ƙungiyar ta kai a kantin sayar da kayayyaki na Westgate a Nairobi ya yi sanadiyar mutuwar mutane 67, inda aka shafe kwanaki 4 ana gwabzawa.
A kashe ke 'yar mutanen Baraza. An kama shugabar adawar ƙasar Rwanda Victorine Ingabire, ɗaya daga cikin muryoyi da ke adawa da shugaba Paul Kagame, wanda ya shafe shekaru 30 yana mulkin wannan ƙasa. Labarin kaman da ya fito daga hukumar binciken ƙasar ta Rwanda ɗazun nan. Kama ta ya biyo bayan bayyanar da ta yi kwana guda a wajen shari'ar da aka yi a Kigali na wasu mutane tara da ake zargi da yaɗa wani littafi na wani marubuci ɗan ƙasar Sabiya. Uwar gida Ingabire, shugabar jam'iyyar Development and Freedom for All Party da kuma aka yi aka hana rijista, tana fuskantar tuhuma kan laifi da kuma tunzura jama'a don adawa da gwamnati, in ji ofishin binciken na ƙasar ta Rwanda. Babban jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk a yau Juma'a yana cewa karuwar faɗace-faɗace da ake yi a yammacin ƙasar Sudan da kuma tsakiyar ƙasar na daga cikin rikici mafi muni wanda zai ƙara jefa fararen hula cikin wani mawuyacin hali. Karfe 5 da mintuna 15.
Lokaci na sauraron labaran wasanni, Nura Ado Suleiman, barkar shigowa.
To barka da ƙoƙari, Abdullahi Isa. To yaƙin da ya shiga wato rana ta takwas tsakanin Isra'ila da Hamas ya tilasta ɗage wasannin ƙwallon ƙafa na neman cancantar halartar gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Asiya ajin mata. To da fara dai an shirya fara wasannin ne cikin mako mai zuwa a ƙasar Jordan, amma yaƙin na Isra'ila da Iran ya sa aka ɗage lokacin.
Ana cinna makamai sama za ta yi ƙwallo?
Warai kuwa, to an miƙa wa Qatar ragamar karɓar bakuncin wasannin kamar yadda hukumar ƙwallon kafar nahiyar Asiyan ta sanar a yau Juma'a. A baya an so a fara buga wasannin na farko ne a tsakanin Jordan da Iran da Lebanon da Bhutan da kuma Singapore daga Litinin mai zuwa zuwa 5 ga watan Yuli. To amma a yanzu an sauya lokacin zuwa tsakanin 7 ga watan Yuli da kuma 19 ga shi watan. To a can Amurka kuwa da ke karɓar bakuncin gasar cin kofin kungiyoyi na duniya, yau akwai wasa tsakanin Benfica da Auckland City a rukuni na uku, 'yan sa'o'i bayan da ajiya aka sha mamaki a wasan da PSG ta sha kayi da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a hannun Botafogo ta ƙasar Brazil a rukuni na biyu. Kwarai kuwa. To rukuni na huɗu, Flamengo ta Brazil za ta fafata da Chelsea, yayin da Los Angeles FC da ke gida Amurkan za ta kece raini tsakaninta da Esperance daga ƙasar Tunisia. To a gobe Asabar kuma daga cikin wasannin da za a buga akwai karawa tsakanin Bayern Munich da Boca Juniors ta Argentina, babban wasa ne, sai kuma Inter Milan da Urawa Red Diamonds daga Japan. Akwai kuma Fluminense daga Brazil da Ulsan Hyundai ta Koriya ta Kudu, sai kuma Mamelodi Sundowns daga Afirka ta Kudu, kuma Borussia Dortmund. Na karɓa, in dai ka karɓi Toulouse ko Bordeaux, na karɓi Mamelodi Sundowns. To Lionel Messi ya kafa tarihin zama ɗan wasa na uku mafi yawan ƙwallaye da ya jefa ta hanyar bugun falan ɗaya ko kuma bugun tazara. Messi ya kafa wannan tarihi bayan nasarar da suka samu ta doke FC Porto daga Portugal da kwallaye 2-1 a karawar da suka yi jiya a ci gaba da gasar cin kofin.
Bari in gyara murya, ina mutum namu?
Eh, no, ai Cristiano Ronaldo ya ce ba zai buga, baya buƙatar shi ita wannan gasa ta cin kofin kungiyoyi.
Kai dai ka faɗa.
To halin yanzu Messi ya ci jimillar ƙwallaye 68 kenan a bugun tazara, a yayin da Edson Arantes do Nascimento, ka san shi?
Pele ba?
Yawwa, ashe amma da na gide da na ƙara maka ta biyu. To shi Pele shine na biyu a wannan fage, inda yake da kwallaye 70 da ya jefa a bugun na falan ɗaya ko na tazara. A matsayi na ɗaya kuma wanda ya fice shine Juninho na ƙasar Brazil, wanda kwallaye 77 ya jefa.
Nura Ado Haka Nura, a gaishe ka. A jere a jere kamar yadda muka saba, ma wannan karan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Dan Bauchi, a gaishe ka, Kabir Dan Bauchi.
To barka da aiki, Malam Abdullahi. Za mu fara da jaridar Daily Trust Tarayyar Najeriya, wanda ta wallafo cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai fitar da wanda za su yi takara a matsayin mataimakinsa ne bayan taron jam'iyyar APC da zai gudana na ƙasa, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta tabbatar, kuma a cewar jaridar ta Daily Trust.
da ake bugawa ina? Da a Najeriya kenan.
A tarayyar Najeriya. Kazalika jaridar ta sake wallafa labarin da ke cewa babban hafsan hafsoshin Najeriya, General Christopher Mustafa.
Mustafa.
Ya ayyana cewa kashe-kashen da yake ko kuma ya gudana a jihar Benue na da alaƙa da yadda wasu 'yan jihar suke ɓoye masu laifi tare da ciyar da su a ɓoye, shi yasa yake da wahala matuƙa a gano masu laifin.
Da ɗan gari akan ci gari.
Akan ci gida. Ka san a kwanakin nan ma sai da shugaban ƙasa ya ziyarci jihar, wanda aka ce ya yi sanadiyan kashe mutane kamar 100 a baya-bayan nan. Sai kuma jaridar Arab Times daga Kuwait, ita kuma ta wallafo cewa ƙasar Kuwait ɗin ta amince ta tallafa wa waɗanda suka yi gudun hijira a dalilin yaƙin Iran da Isra'ila, saboda ka saka dokan hana tashi da jiragen sama da ƙasar ta yi, don haka za ta tallafa musu hanyar da za su bi su fita zuwa wasu ma wato tudun na tsira. Amma ita kuma nata jaridar Times na India cewa ta yi ƙasar Iran ɗin ta sassauta saucin, wato ta yi sassauci wa ƙasar India na ganin cewa India ta kwashe 'yan ƙasarta kamar 1,000 daga Iran, domin tuni ta tura wayansu jiragen haya guda uku don tabbatar da ganin ta kwashe waɗannan mutane daga ƙasar.
An yi ƙoƙari ai.
Kuma galibin su ɗalibai ne ma waɗanda suka je karatu a wannan ƙasa.
Lalle.
To Abdullahi, bari mu duba jaridan Washington Post da ake wallafa ta a Amurka, wanda ta wallafo cewa ministocin harkokin wajen Turai suna tattauna a yau ɗin nan da takwarorinsu na ƙasar Iran domin dubo gano bakin zaren ta hanyar diplomasiya, domin tabbatar da ganin cewa kafin shugaban ƙasar Amurka ya yanke shawaran cewa ko zai kai wa Iran a farmaki ne a wato
Zai dafa wa Isra'ila kenan a yaƙin da take da Iran ba?
E, ko kuma a'a, wato a cibiyar nukiliyan da Iran, kasan yana tunanin cewa zai iya kai mata hari. To shine yanzu kafin a ya yanke wannan hukuncin ko ya yanke shawaran, ya kamata a samo bakin zaren cikin hanyar diplomasiya. Akwai kuma
Kamar yadda dai ƙasashen duniya ke ta fatan ganin an kawo ƙarshen wannan rikici ta hanyar diplomasiya.